وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna tafsiru suratin Nisa.
Na ji kamar ka ce huɗu ma.
Ba huɗu ba?
Yau 2.
Ah.
2 ga watan.
Haka na ce nawa ne muka faɗi a huɗu ba?
Huɗu ka ce.
A'a, a huɗu ba. Kai, a huɗu ba? Ina take? Yawwa. Dubo min daga nan karanta ko da gidan gilas ne amma za ka gani.
1 ga watan 3.
Na sallaba. Na saki ɗab lalle haka. To dai yanzu ba za a ce ba gas ba dai ba. Akwai gas yawa ya yi. Gas ya yi yawa. Har na ƙare. To ai tun da abin sauri ake yi, ai ta yin fayan fayan ma mu yi mu ƙare, kowa ya tafi inda zai. Eh? A'a, to ya za ka yi lokaci ya ƙare? A'a, ba tambaya, ban gyara ba ku gyara. Yau mun ɗace maka akwai gyara, ba ka ji ne? Saboda haka nan yau 2 ga watan 3 da shi, watan Rabi'u Thani, ba watan Mauludi ba. Rabi'ul Awwal, Rabi'u Thani, har yanzu sake kuskuren dai. Rabi'ul Awwal. To dai ya je ba watan Mauludi ba ne ba. Hijira ku 1448. Da ba zan amsa tambaya ba ma ba, amma yanzu zan amsa ta. Baɗo tambayan. Banda kuma ta kwakwafa.
Na inda ya ce fa'iza barazu.
To ai baka faɗi wurin ba.
Ya ce ai barazu min majlisika baddala ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. To gaban da ya ce wa atazamuhu duna alladhi wafaqu alayhi amama.
Karatun da kake ba kai man kwatancen wurin ba.
Nan da ya ce
Aya za ka kwatanta mu.
Ayan da ya ce fa'iza barazu ma'ana aya.
Farkon ayan ne? In ma farkon ayan sai in nemo ta, wa idza ja'ahumul amru, wa idza ja'ahum amru. Eh? Eh, shi ne na gan shi. 70, 80 dai. To, aka ce wa yaquluna ta'atu. Wa idza barazu. Sai jinsa nake kawai na ce wa idza darabu. Wa idza, to me matsalar?
Nan inda ya ce ghayra alladhi taqul a gaban.
Ghayra allazi taqulu.
Baddala
Bayyata ta'ifatun, baddala ta'ifatun min ghairi allazi taqulu, na'am.
Yawa, to gaban da ya ce wa atazamuhu duna alladhi wafaqu alayhi.
Eh, saboda ka sai su kama wancan wanda baka ce din ba, ba wanda aka yi ittifaki akai ba. Tambayan ta yi ma'ana, da Allah sa ka san ma'ana. Saboda wannan abin da ke aukuwa kenan. Tambayan ya da waƙe iya ce, sai ran da ka zama shugaba, za ka yi mitin da yaranka misali, ko da ma'aikatanka. Idan kuka yi ittifaki ga yadda za a yi, ko ka ba su umarni ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kalma da kalma, kaga ko lokacin da na karanta wurin ban tuna ba. In suka fita sai a sake tara jama'a ce kai abin da fai faɗi ba shi za a yi ba. Tsakani da Allah ya yi tsauri. Hanyar da ya ɗauko ba ita za a yi ba, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ba kai shugabanci ba, yasa ba tambayan baka santa ba. Ina ganin akwai amfani ya tambayan Allah ya sake matse bakin ka kai ta, magana za ta zo ba ta wurin ka ba. Don yayin da nake karantawa ina tuna ban faɗi wannan ba. Mitin za a yi muna muna to daga yanzu ka ai kaza, daga yanzu ka ai kaza, daga yanzu a yi kaza, a daga yanzu a yi kaza a makaranta, a bar kaza a makaranta. Ana tashi daga inda ke sai an yi ɗan ƙwarya-ƙwaryen mitin. Ba mitin za a yi ba yadda za a aiwatar da aikin, a'a mitin za a yayi zafi.
An daɗe ana ruwa, shi yasa za ka ce kai addinin musulunci daga Allah ne. Kuma su wayanda suka yi mutum ɗin cikinsu ne wani zai zo ya same ka ya ce ba da kace fa ai kaza ba, ga fa abin da wani ya ce, ga fa abin da wani ya ce, ga fa abin da wani ya ce. Sannan kuma yake ce an kabari ya ji kanka. Haka suke wa annabi. Eh? Ba da mu yake ba. Wato sallallahu alaihi wasallama. Haka ne ɗabi'arsu. Kalma da kalma. Barazu sun fito daga mitin a wurinka ko abin da aka yi, kharajo min majalisika baddala ta'ifatun minhum. Wasu daga ciki sai su musanya gairar ladhi taqulu, ba wani da kake faɗi ba, wanda ka faɗin ba. Gairar ladhi, wani da ka faɗi shi za su canza. Wata zamo su riƙe shi gam wanda suka canza ɗin. Dunan ladhi, banda wancan wafaqo alaihi amamaka wa fi majalisika. Nan ina jin wanda za su gane wanda na sani sai dai su Alhaji Kabiru. Kai kam kada kallon magana sauran na san su shiru suka yi. Ba maka kama a kanka aka saukar da ita. Ba a kanka ba ne ba, ta musulmai ce gaba ɗaya. Kayanka ne, wurin aikinka ne, tsarinka ne, kai ka kawo musu dukkan komai, kai ka shirya dukkan komai, kai ka san inda ka hau ka faɗo aka haɗa abin da aka faɗa. Amma wai sai su zauna su za ku baka umarni abin da aka yi, kuma duk abin da ilalace gare ka za dawo da shi. Kai kuma ka guji wancan abin. Na sha in ce kada a shiga da aji hands, a shiga da waya aji. Sai yanzu akwai masu shiga da ita. Kai sai ma yadda suka tattauna suka ce wannan ba zai yiwu ba. Ta bakin mutumina da ya zo ɗaurin aure, yana zaune a sahun farko wayansa ta buga, na ce ba zai ma amsa tukuna. Ce to ai malam kira na ake yi. Na rasa ba yadda zan yi shi. To saboda a cikin jama'a ne, saboda a cikin jama'a da in banda ba da haka dariya zan yi. Shi bai ba san laifi ne ba, kuma abin da akan yi an daidai kiɗa ne, sannan kuma gashi an kira shi bari ya amsa ma. Sannan na ce masa tashi ka fita. Ai fidda shi ne. In ba za kuma iya fidda shi ba zan sako in fidda shi da kaina. Tun da nan abun ba wurin da za a ƙyale ba ne ba, inda daga mu sai shi, inda a layi ne kila in yi dariya. Ce rikitaccen tsoho. Haka da ce ma tsohon banza. Ka girma ba ka da hankali. To ai ɗaurin aure aka can zuwan karɓa. Ya ce su sun rasa wanda sai ko irin ka sha sha sha. Ta ba. To abin da ka shirya musu kace kaza, in suka zo gaba ɗaya haka za su ɗauki abin su canza yadda ka tsara su yadda suke son. Kuma su riƙe gam wanda suka ce, wanda ka ce nan a yi watsi da shi. Sannan in suka zo wanda ya canza shi da zai fara zuwa wurin kai ce ka shawarar da ka bayar ta yi, shawarar da ka bayar ta yi, nan ku shi ma ya je ya canza ga yadda za a yi. Sannan yana ce shawarar da ka bayar ta yi. Bayan shi ya canza ta. To wannan abu sai dai an je lahira. Don Allah ba zai kyare wannan ba. Mai cin amana in ba wannan ba. Ai sai ka ce a mu fa malam ai zauna ai ta tafka muhawara akan haka har in ma in janye na ga uwar bari wa in ma ku ku janye da muke mitin din da ku. A zauna ta buga muhawara ta yi kwanda haka da a ce in yi magana sai ka kuwa yi magana kaza kaza kaza, akwai mai magana shiru. In kai magana malam ya kore ka, to ba komai ko zan bin ku kore ku ɗaya bayan ɗaya. In kai magana malam zai kore ka, ai ko laifin ka zai bayyana, za ku a kore ka. Kada kai magana a wurin mitin, in kai magana a wurin mitin korar ka za a yi. Yo gashi kalma da kalma, wallahi ban ranar da makaranta ban tuna wannan abun ba.
Kharaju min majalisika baddala ta'ifa minhum ghayra alladhi taqulu wa atazamuhu ghayra alladhi taqulu din. Wanda baka ce din ba shi za su riƙe dunan ladhi wafaqu alaihi, banda wanda suka yi ittifaqi amamaka wa fi majalisika. Wallahu ta'ala yaktubu bi wasitati mala'ikatihi al-kiram al-katibina ma yubayyitunahu. Allah na rubuta abin da suka shirya din. Abin da suka yi maka ɗin nan, rana kaza, watan kaza, ka ba da umarni a yi kaza, amma wane ya wuce ya tara jama'a ya canza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, kaga ya ci amanarka. To Allah ko ba azalimi ne ba, zai karɓar maka haƙƙinka yau. Wai da ka ga to Allah a karɓar min. An cuce ni. Ni ba ga abun da nace a iya tunanina da naje na dawo ga abun da nace a yi. Suka sake suka yi abun da suke so. Mina shirki wal batil ya ishe ka ka gafar sau ka ƙara tambaya ka ɓata tambayan ka.
Salamu alaikum.
Ka yi.
Ayan da ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Masu tsamo magana, masu kwakwalwan ciki za su san shi, maimakon abu ya zo kowa ya fara magana, a yi shiru wanda suka san abin su sashi su yi magana.
Bayanin da ayi a ayan to ma'anan bayanin da ya a bayan ayan ma'anan bai fito min ba.
Eh?
A gaban ayan wannan inda ya ce
To karanta. Da dai zan ce zan yi faɗa, na ce ba zan yi faɗa ba sai dai an ƙara na uku.
ai tastakhrij.
Ai ban ga wurin ba. Ban san inda ake karanta ba, kuma wani na ma bai gani ba.
Uku daga ƙasa.
Layi uku da ƙasa, yastanbidunahu minhum ai ko lastakharaju sirral khabari, da sun fito da ma'anan magana, shine sirrin magana. Idan an yi magana, idan an zo da abu, akwai abin da ake nufi da shi. Ko labari ba kowa yake sauraron labari ba sai wanda yake da istilahin labari. An taro an yi nan, ashe ba nan suka ji ba, wani suka basar can. Za su so su aikata kaza sai su yi da mutane wani wurin. Shi kenan sai aiwatar abin da za a aiwatar. Shi isa ko labari ka je kakka ɗorar. Ai tun da aka saki labarai, kowa yi labari, kowa ya fassara abin da ya ga dama, ai daga nan aka wargaza abubuwa. Lastakharaju sirral khabari wa arafu ma yatarattabu alaihi, su san abin da yake biyowa bayan maganan. Akwai inda za a ba da labari, a faɗo labari, tsorata ku aka yi. To saboda ka tsorata ku aka yi, gazarul fikiri ne, harbul asab ake ce masa. To shi ke harbul asab ga za ka ce masa kai harbul asab ne kuma ta da su. Umara usaraya almujahi ne dai har ƙarshe. Shi ma ya ɗan yi ɗan ma'ana. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Haka Allah ya ce wa annabi. Ka fita ka yaƙi don ɗaga kalmar Allah. La tukallafu, kakka ɗora wa wani fita sai kai. Subhanallah. Shugabanni. Yanzu kaga ba a wajabta wa kowa zuwa gona ba sai ni. Ni ne farilla in je. Kuma za ku je, ba za ku je ba, ni za ni. In ya yiwu a yi, in ya gagara yiwa, in yi abin da nake iyawa in nemo kuɗin sa yi, amma ba wanda zan wa dole. Sai in fitan da dubin aiki. Iyakaci zan ja hankalinku, in ja hankalinku, in nuna muku falala abun, in nuna muku darajar abun. Ko akwai wanda aka taɓa cewa dole je gona? Baka ce komai ba. To, kai ne in kana so kake zuwa. Saboda haka nan, hatta direbobi in ka ce kana da uzuri, ya dole a ƙyale ka. In motar masallaci ya ce to ba wani mota. La tukallafu illa nafsaka.
Wannan yake nuna maka annabi jarumi ne, kuma ba a shugaba sai mutum. Magana a cikin magana ko akwai mutum mutumi, akwai mutum. Yasa za ka ga an tashi zaɓen shugaba ake zaɓen mai kaza, mai kaza, mai kaza. Har tun da a yanzu sai an nemo likitoci sai sun tabbatar da yana gani da kyau. In ya riga ya hau ne to shi kenan fa, sai dai in ya mutu. Amma yana gani da kyau, yana da dirarren jiki, bai da gyambuna, yana da siffan ainihin abin nan. In yi magana, magana suna fita. Idan ya doka zai ɓalla, in ya tare wuri zai taru. To za a bashi, sannan za a bashi limanci. Ko murya mutum yake da ga ilimi ga karatu, amma yar muryarsa ba ya iya daka wa mutane tsara wata tsawo, ba zai limanci ba. Dole a samu mai murya gongoron ton. In yi magana kowa ya san eh maza na magana. To haka. Sai sa wasu na ga, amma shi ya wannan na ga ya wuce, ya wuce na ga ko da yake kada je in soki abin da, amma na gan shi dai an kawo shi fiqh sunna. Ba a sa, ko da yake shi ma na ga cewa ice Turkawa ba sa sa shugaba sai mutum ya haɗa siffa 10 na dabba 10. Sai ya haɗa siffan dabbobi guda 10. Yana da za a ce ganganci ne kukan kura irin kukan kuran alade. A dabbobi ba da fi shi a mutuwar kasko. In dai haka ya haka ya gaba mu fita, to za ku yi mutuwar ko wannan na gidan nan. Za ku san yadda za ku yi da shi in dai ka matsa shi. To haka sai yana da amo, sautinsa za tafiya nesa irin abon dila. Don dila yana kuka angon mu a zo a nan kana ji, sai ka ɗauka ma bai tsallaka hanya ba. Yana da ɗaukan kaya irin ɗaukan kayan tururuwa. Yana da sauran ka neme su a fiqh sunna. Wa harridil mu'minina, su mummunai ja hankalinsu ka kwaɗaitar da su wannan yaƙi. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Tabbas Allah, wannan asa a ce muna tsammani, amma a wurin Allah haƙiƙa ne. Tabbas Allah zai tare, zai dakushe faɗan kafiran, zai dakushe shi. Ƙayar bayan sunan Allah zai dakushe ta, kaifin sunan Allah zai dakushe shi. Wa man nasaru illa min indillah. Wannan alƙawari har gobe ina nan. Wallahu ashaddu ba'san. Allah ne yafi tsananin faɗa. Wa ashaddu tankila, shi yafi tsananin taku. Ma'ana jiwa mutum, to Allah ne mai tsananin jiwa mutum. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya nemi alfarma, neman alfarma mai kyau, za a ci mutuncin mummuni ya sa baki. Mummuna na neman haƙƙinta ya sa baki, ya taya ta, tunda shi kaɗai wuturi ne yana neman bukatansa. Sai ka shigo ka ce eh a bashi, gaskiya ne, kayan shi ne. Ka yi shafa'a, kun zama ku biyu yanzu an haɗu da kai ana nemo masa haƙƙinsa. Ya kullahu nasibu minha, zai zama yana da babban lada. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, wanda ko isa baki ya nemi alfarma, alfarma mai muni. Wannan mutum mugu ne, wannan yaro mugu ne, wannan yarinya ga yadda take, ba a goyon bayan yaya. Wanda yake bai binciken ‘ya'yansa mai suka yi, sai dai ya goyi bayansu. Kaga wannan shafa'a sayyi'a.
In ya tashi kawai zai riga kowa yace an wa 'ya'yansa kaza, an yi wa 'ya'yansa kaza, an yi wa 'ya'yansa kaza. To kai kuma 'ya'yanka mai suka yi? Daga wata makaranta an taba dama aka ke duk abin da aka yi a gari na ya ɗebo ya ɓamu. Wata makaranta ne suka samu yaro suka zane shi a baya, suka faffasa masa baya. Uban da abokin uban suka taso suka same ni. To malam, ga abin da su wani suka yi, an faffasa wa yaron wannan baya. Shi abokin ce kaga wannan, to duk kwamishinan da zai bar garin nan sai an kira shi wanda aka kawo an ce ka kula da wannan. A yanzu in ya kai wannan maganan can za a zo a kame su ne a ji musu, kila ma a rufe makarantar. Hayya to tun da dai ka zo wuri na ka yi haƙuri, ai ba za ka je ba dan gatan kwamishinan. Saboda karan kai kuma ya aka yi suka doke ka, aka ce juya ka nuna masa. Ya juya na ce to ina tambayan ka dan Allah bai kai musu, faɗa min gaskiya. A'a, zuwa iya zazzage su a allo. An yi jarrabawa bai ci ba, sai ya rubuta a allo ya zazzage su, sai aka kama shi. Sai ce to kun ji, to ai mu baka gaya mana ba, to ai mu baka ce to ku kun tambaye shi. Haka kawai dai suna kin ɗanka za su same shi su rufe shi da duka, ba abin da ya yi. Nan dai rigimar ta mutu, ce tsaye ba su kyauta ba da suka yi dukan, amma kuma kai ga abin da kai, ya kake so a yi ma? Daidai ne ka zagi ubanka, ubanka yanke hukunci, ya yi hukunci ka za ka rubuta a allo kana cewa babanka tsohon banza, ka ce ba daidai ba ne ba. Kullum shi mai ɗabai binciken ɗansa, ɗansa na da gaskiya, har mutane ne ba gaskiya, ‘yarsa na da gaskiya, shi ya santa shekara nawa, sai baka santa ba, ba wanda ya fi jahiltan ‘yarsa irinka. Ya shafa shafa'atan sayyi'a, ya sa baki ya taimaki ƙarya, ya kullahu kiflun minha, yana da kason zunubi daga irin wannan shafa'a. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ya kasance mai iko ne akan dukkan komai. Kana Allahu muqitan kenan. Allah mai iko ne ala kulli shay'in. Wai me isa ne kuke zama kamar gumaka? Tun ba gunki ba shine wanda zai tsaya haka. Shabbahatun bil asnami. Asnam huwa alladhi la yataharraku. Antum lastum bi mai awthan. Ai ya kamata ai kana sun koyawa kana tashi, kana sun koya kana tashi. Kai kuma Abdulsalam, ai da wani ne sai ka juyo da kyamaran ba su sani ba ka ɗauke su. Wata rana ka min haka, za mu shirya da kai, zan maka kyauta da ba a taɓa maka irinta ba. Ci ba a son na ce muku ko na gefe ba na son zaman gunki. Biya za ka zama gunki a filin karatu, ba gunkin da ake bautawa ba, a'a shine baya motsi. Za ka gan su kamar suna gani, ashe ba sa gani. To kuma za a ɗauka kuna da rai karatu kuke, ashe ba karatu kuke ba. An ka son kuya ka ɗaga, an ka son kuya ka ɗaga, ka kalli dama ka kalli hagu. Ba kallo ba sai ka kalla da nesa ba. Kaga za ka iya ganin Abdullahi, za ka iya ganin Sulaimanu, ku ba sai ka yi wani mugun kallo daga nesa ba. Amma kana motsi, amma ka yi hakan. Na gama tafsiri, na kusa gama tafsirin kuna haka. Ah, to zan ku tashe ku daga nan. Zan ma kori wannan karkitan naku. Wa idza huyitum, idan aka gaishe ku bi tahiyya, ko yaro ya gaida ku, ko babba ya gaida ku, mai matsayi mara matsayi, fa hayyu bi ahsana minha, sai ku ga yadda shi da wacce tafi da walwala. Assalamu alaikum, sai wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ahsana minha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rudduha ne. Ya riga ya ƙure. Assalamu alaikum lada 10. Wa rahmatullahi lada 10. Wa barakatuhu lada 10. Sallama ɗaya ana da lada 30. Kai ma da kamar da kana da lada 30. Ba za ka je ka sabu yara ba ko wanda kake ganin kafi su girma ko kafi su mukami, kai musu sallama isa isa. Sallama a ciki, sallama gaba gaba. Ya ka za ka yi sallama da suke ibada ne, ba son kai ne ba. Huyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha in lam tastati'u aw rudduha. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Inna Allaha, Allah Tabaraka wa ta'ala, kana hasiban ala kulli, yana kididdiga dukkan komai. Duk abin da kai mahama kalla, to Allah na kallon shi. Wannan su ne aya guda uku. Sharhul kalimat. Harridil mu'minin. Ma'ana hussahum alal jihadi. Ka kwadaitar da su kan jihadi bi ma'anar kalima. Wa harridil mu'minina alal qital. Ka kwadaitar da su jihadi, fa'idansa, darajansa, izzarsa. Ba'sal ladhina kafaru ay quwwatahum al-harbiyya. Wa ashaddu tankilan, aqwa tankilan. Allah takunsa ya fi taku. Wattankilu ka fa sake sullewa in ka ƙara na uku. Sutalewa ga sutale kai har tafiya ka sutale. Na'am. Wattankilu gaga ta nan kalman a fili, sai an jima wani zo yana tabbaya ko gobe ko rana ita yau ba ka tafi da abun ka gida. Darbu zalimu bi quwwa, dukan azzalumi da ƙarfi, hatta ya kona ibaratan limithlihi, har ya zama abun wa'azi daga na kusa da shi. Fa yunkilu an zulmi, daga nan ya ja baya daga zalunci. Hana tambayan Antaratu bin Shaddad a faɗa waya ake ne kake halaka mazaje. Sai ce idan na biyo mutum sai na samu ɗan fake-fake kusa da shi in raba shi biyu. In ya gana raba wancan biyu, daga nan sai zuciyarsa ta abu na ya tsorata da gare ni, zai taka in raba shi biyu. Ba fa an ce dai ka yi ne ba, a style ne. In an ba da abu akwai wa'anda ake ba tun da makaranta ba wanda ba su haɗa ba. To haka yake yi. Yasa in yi danno ake gudunsa, duk wanda ya samu kawai zai zama wa'azi ga ɗan uwan shi. Antaratu bin Shaddad. Amma ba jahili ne. Sama laƙwaƙwas laƙwaƙwas ha wannan ba ya kama da matasan musulunci ba, matasan ta ɗabi'u ba. Bayan bayan. Ash-shafa'atu naharu. Ash-shafa'atu min ash-shaf'i, daga biyu ne. Wa huwa az-zawju ضد الفرد, kishiyan ɗaya. Wa summiyat shafa'atan li'anna ash-shafi'a yasiru ma'al mashfu'i lahu shafa'an. Dan shi mai sa baki, wanda mai kama kafa, kaga ya mayar da mai neman abun wanda yake kamawa kafan sun zama su biyu. Shi na neman kayansa, ga kuma wani ya zo yana taya shi, kaga sun zama su biyu. Ai zaujan. Washafa'u dammu mulkin ila mulki. An kuma shufu'a na ciniki. An kuma waje abin nan shine shufu'a, cinikin shufu'a. Wannan kenan can, amma ciki alwisata, kama kafa, shiga tsakiya, fil khairi aw fi sharri.
Za ga mutum ya aka ya aikata ɓanna, ya yi kisan kai, badalan a miƙa shi sai a je a karɓo shi. Wani ma ya tashi can gidan prison ɗin zai je ya samu yan iskan ciki, ibada abin da zai ba da a sako masa shi don ya zo ƙarshen ta yi kamfen da su. Yanzu za a tafi da mutum ya ce ina dawowa yanzu nan. Fa in kanat fil khairi fa hiya al hasana, wa in kanat fi sharri fa hiya sayyi'a. Kiflun minha, yani nasibun minha. Muqitan ma'anan shi muqtadiran alaihi wa shahidan alaihi hafizan lahu. Kalman ba ta da fassara guda ɗaya, tana ɗaukan ainihin mai iko, muqitan zai ɗauki wannan, mai shaida halattacce ta ɗauki wannan, mai tsarewa ta ɗauki wannan. Muqitan akwai naharu. Shahiduhu qawlu Zubair bin Abdul Muttalib: wa dhi ضجن kaffaftu nafsa anhu wa kuntu ala masa'atihi muqita. Wa dhu ضجن, abokin gaba da yawa. In ka bari ka manta baitinka, kai ka manta. Wa dhu ضجن, abokin gaba da yawa, kaffaftun nafsa anhu, na tsare raina daga gare shi, zan iya cutar da shi amma na gale shi. Wa kuntu ala musa'atihi muqita, wa kuntu muqtadirun ala musa'atihi, zan iya ɓata shi amma yana ƙyale shi, ai muqtadiran. Shikenan. Bi tahiyyati, tahiyatul islam hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw rudduha, ay yaqulu wa alaikum assalam, shima hasiban, ay muhasiban ala al-amali, mujaziyan bihi khairan kana aw sharran. Inda za a yi ƙididdiga to za a biya. Mai kyau za a ba da lada, mara kyau za a ba da zunubi. Ma'anar ayati, ayoyin kusan kalmomin ma ai sun fitar da ayoyi. Ma zala siyaƙu, siga dai ci gaba dai yadda surar ta taho, tunda aya ta 82 yadda ta taho haka take fi siyasatil harbiyya. Nan ana cikin yanayin yaƙi. A kullum in yanayin yaƙi daban yake, yanayin zaman lafiya daban yake, yanayin mulki daban yake, yanayin tarbiyya daban yake. Kowanne yanayi ana amfani da kalmomin yanayin, kuma za a tattaro irin kalmomin yanayin sai a kawo su. To nan yanzu tana magana ne akan salon yaƙi, harkan yaƙi da kalmominsu da kaushinsu da irin yadda suke shiga abubuwa da yadda abubuwa ke tafiya. To haka shi ake magana. Ma za la siyaƙu fi siyasatil harbiyya, fa fi hadhihi al-aya faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harrid al-mu'minina ala al-qital. Akwai naharu faqatil. Hadhihi al-fa hiya al-fasiha, wato ta nuna fasaha magana ta haɗu. Wata ƙadiru idza kana al'amru kama alimta, in abun nan ya kasance kamar yadda ka san shi haka, min wujudil musabbitina, akwai masu karya gwiwa a cikin gari. In ba gangance ba, ya za a kwashi mutane a tafi da su daji? In aka kame su fa, ya za a yi? Wannan ganganci ne, ai wannan kaza ne. To in ka tafi ka je wani abu ya same ka, za a ɗauki nauyinka? In ka je yanzu ka rasa kaza, akwai za a ɗauki nauyinka? A ga ba za a ɗauki nauyinka ba, za ka je ka kashe kanka a banza, za ka je ka mene. To akwai su ko zamanin annabi. Ba yanzu ba ce wannan ke sama ce wani na ga kullum sai ka je gonan nan ƙwallo ba da kai hattara. Lamarin addini fa ba hauka ba ne ba. Kuma shi da aka faɗa shi zai zo ce wane ya ce min kaza, ya ce min kaza. Dab da daɗin in ce to ka san abin da kake faɗi, zan ni kira shi. Zan kira shi in ce masa ka ce kaza, ce wallahi ka kira shi. Ka je ka halaka kanka.
Na ga rana ita yau kaje kuma yau ma za ka sake komawa. Wannan bai hana maka da ya ga ce to tukuna kowa ma ba a sa shi ba, kai aka sa kai kaɗai. In dai abun kamar yadda ka ga mutane na maka baya baya, wannan ya gabata, wannan ya gabata, ku za ku je ku fara da kowa in yi je da'awa abin da ke samun sa kenan. Wannan ya kama ya sake, wannan ya kama ya sake. In sun ce ba da sunki, ce kai ne da laifi, kai ka yi mana sunki. Ba ta da daɗi wannan nukuta, amma na musamman ku matasa ku tsaya ku ganta da kyau. Za ka je ka karanta? Eh, to idan ka je za ka sadu da wannan. In ka ce ai kaza ba mai taya ka, idan ka samu za a zo a ci. In ka yi nasara za a haɗu a ci, amma ka je yi ba mai taya ka. Ana ma cikin cin da za a zo za a rusa ba mai taya ka, sai a bakka. In ka ci ma dawo mu ci gaba da ci, in baka ci nasara ba shikenan mu watse mu nemi wani. Mutum haka halinsa yake, duk wanda ke tare da shi har irin wannan zaka dinga gani. Masifa an ta zo ma kowa zai ɗauki hannunsa, ko kuma a masifan shi kuma zai ci abinci. Muna nan muna hidima, muna nan muna hidiman kaza, muna hidiman kaza, shi kuma yana tattara kwabbai yana Allah ya karo masifan. To idza kana al'amru kama alimta min wujudil musabbitina wal khaifina jubana wal murjifina da yan tsegunguma, faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsa. Ba dora wani ba sai kai.
Salamu
Yawwa, na son ina son kai tambayan ka nan.
Mutaffiki
Eh? Masu karya gwiwa. Ya karya gwiwa take?
Masu ba da tsoro.
Yawwa, masu tsoratar da ko inda za ku je. Ta yanzu in ka je ka ci gaba da karatun addini, me za ka samu addini? Kaga karatun addini ba kaza ba kaza, sai dai fa ka yi liban. To kuma sannan yanzu kaga ga abokanka, wanda ya gama sakandare, wanda ya gama kaza, wanda ya shiga jami'a, kai baka da wani sai ma za ni jami'a, ita ma makarantar mu na zuwa jami'a. Ba jami'a ce ba, to makarantar mu ba abin da ba a zama. A tadabiku yanzu soja nawa muke da su a tadabiku? Sojan ruwa nawa, sojan sama nawa, sojan kaza nawa, akawuntoci nawa wanda da suka gama suka je suka juye suka zama abin da suka zamo. Ma'aikata nawa suka je suka zamo. Sha'a har yanzu karatun addini ne ba ya da amfani, ka tafi kai boko kai ilimi. In ka ji an ce kai ilimi to wancan ka je ka yi, wannan ba boko ba ne ba, tunda ana haɗa shi da addini. Me yake da suna kyauta, me kai ga sunan shi scholarship ake ce masa ko menene, irin takardar da baka gurbin karo ilimi. Muhammadu Sani.
Scholarship?
Gurbin karo ilimi a ce maka makaranta ka ce an baka guda biyu ka ko guda uku.
Scholarship.
Eh?
Scholarship.
Makarantar ta baka. To sai da aka ce nawa bai da kyau. Da aka ba gurbi a ce nemo ƴaƴanka ka zo in kana da wani ɗa ya cancanta ka kawo. Yanda aka ce masa kawo ɗanka ta ɗabi'u za su tura shi wuri kaza, ce kai algarkawi na zai san makaranta mai kyau. Ba ɗana ba, zan je ne ba masa makarantar kirki. In je to ba komai. A kwana a tashi. Makarantar ne kanta in ka yi ta, alhamdulillahi ban mutu ba sai da aka waye gari in ana interview ba a wa ɗan ɗabi'u interview. Na san inda aka yi haka. Kowa da ya zo aka yi masa interview, kowa da aka zo kan zai aka yi certificate daga interview, mace ce make daga tabi kike ba komai kawai kawai takardun wuce. To ai ko na gode wa Allah ko. Ban mutu ba sai da na gani, ban ja da baya ba, ban fasa ba, ban gudu ba, amma su kola gurbin karo ilimi aka kawo aka ce to makarantar da algarkawi ne mota kirki ce. Kila ma wata bukka ce can a daji. Ce subhanallah. Tun daga lokacin da ce kai ku daina baba ne gurbin ba na so, in suna so za su zo wurin ku da kansu. Da zan karɓo ba. Tun daga abin da aka ce min. To yanzu ba zan je da mutunci na ba. Sau da kana haka fi wujudil musabbitina, wujudil musabbit, kaji musabbitai to wal khaifina fa Wal murjifina fa. Duk a lafiya lafiya. To saboda haka dan kaya ka faqatil fi sabilillah. Za ka yi karo da wannan tunda na ga alama lokaci kamar kana shiga, amma yanzu ban ga alama ba ka karantarwa. Ban ga kana tara yara kana biya masu ba. Don inda zan sare kila za a yi albarka. Wanda na ga yana biya wa mutane shi nake zaton zai albarka. Amma wanda baya biya mutane ka wannan na fi da rai da shi. Amma dai ina fata Allah bai iko ne kila ya sa masa rai zai tara su. Faƙata da ba ɗora wani ba sai kai. Sau da kana in ka kama suka ce ku kawo kuɗi ai kaza, ce ba za mu bayar ba. Ku zo mu karo karo mu ce ba za a yi ba. Ga gona ku zo mu noma ma makaranta mu yi kaza mu yi kaza, ce ba za a yi ba. An taɓa noma, an taɓa gina masallaci da karo karo. Mu kwamiti za mu yi, mu je mu gaya wa attajirai karɓo kuɗi mu zo mu gina masallacin mu lokaci guda. Kaga ce to shikenan ku je in ka samu fulotin babanka. Ka fara ka gani. Kaga inda taimakon Allah zai zo maka ko ka mutu kana fafutukan gina baka gidan ba. To haka aya dai na cewa faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minina alal qital. Ai ko wa harridil mu'minina kawai. Ya amuru ta'ala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama. Allah Maɗaukaki na umurta manzonsa Muhammad an yi ƙatilal mushrikina, yaƙi mushrikai shi kaɗai, li'ajali i'la'i kalimatillahi, don ɗaga kalmar Allah, bi an yi abuda wahadahu wa yantahi ittihadu al-mushrikina, takurawan mushrikai zo ƙarshe, tsangwaman mummunai, tsangwaman musulmai ta zo ƙarshe, lil mu'minina. Wa huwa al-muradu min qawlihi fi sabilillahi. Rungumi kawai wanda ya zo ya taya ka shi kenan. Shi yasa ya kaga munafukai ba su masa illa. Maganin munafukai kenan, dama ka shirya sai ka yi, ko su sa hannu ko su ƙi sa hannu, lamarin za a yi. Shi yasa wani sirri, ku dinga yin samba kafin aiki. Za ka yi aikin kaza ko to ka yi standby. Kana da wani floating ka, kana da wata guzumar saniyarka, kana da menene ɗin akuyarka, kana da kaza ɗinka, kana da kaza ka ajiye kaza, akwai kaza ba a san da shi ba, sai ka zo ka ce ku zo mai aiki kaza. Ka taka wasu kubbai a aljihunka, sai ka ce ku zo mu yi kaza, a ba da taimako, a yi, a yi. Sai ka ji sai an fara cewa wannan abu mustahili ne, wannan wai ba zai yi ba, a wannan rashin hankali ne, ya za a ɓaro irin wannan aikin? Ha ba sai ka birgi na filin ya faɗo ciki, sai ga aiki ya yi har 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 har. Masu ɗan imani ɗin ya ce ka yi abun nan yi za a yi, wallahi kwanda mutum ya sa hannu, kwanda mutum ya sa hannu. Sauran su ce ba wani wannan ba ku gani sau ɗaya ne ba, ta yi mai mu gani. Daga nan sai ka sake zuwa ana cikin yi, ana an yi kamar za mata, sai ka ɓaro da wancan. Sai ka je ka sayar da wata guzumar saniyan ka, shi ma sai ka zuba kuɗin a ciki. Kai duk abun da ka samu a lokacin da za ka ji komai ya fita a ranka, kuma Allah ya taimake ka, ka fara karya kaddarorinka suna shiga. To a cikin haka sai ka samu masu karya kaddarorinsu. Kada ka yi zaton za ka ce wa mutane ku kawo taimako su ba da taimako, ba fa za su bayar ba. Amma an sun ga isa idan kana koyarwa ba fa wasu mutane na gaban nan naka su ne mutane. Yanzu riba ni da kowa sai ku, ina da Allah, ina da ku. Ina neman taimako, wannan ya kawo ₦20, karɓa zan yi in fakka mata, ce Allah kamar yadda ita tamka miliyan 1. Wannan da ya ba da ₦20 ɗin nan, wata ran zai ba mu da ina da miliyan da ya ba mu. Bacci ba ike yi. Kai kana da ₦20 ba za ku ba mu, kai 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 duk bacci suke, tashi min daga ran. Kuma can irin rafe da kai nake, irin rafe haka bi haka garar rafe za ka yi da ƙur'anin sa ne a wurin? To ba bacci, to zauna.
In ka sake bacci ko zan canza ƙur'ani, zan ɗauki ƙur'ani in ba mara mai hula. Kalle shi da kyau. Ƙur'ani zai zama nashi. Ko da na rana ɗaya. Ina nake? Saboda haka nan in ka tashi kawai malam tashi ka fara aikin ka gani ɗan abin da kake da shi zuba shi ciki. Don haka nan to yanzu menene abin da za mu yi? Hanyar neman kuɗi wacce tafi sauƙi, kasuwanci sai da kuɗi. Sana'a sai da ka iya aikin. Wani aikin da kowa ya iya ba irin noma. Dama dama in kuna su ɗin kifi a wurinku to kun iya su ɗin kifi. Ɗauki koman ka ka shiga ruwa ka gani. Ƙarshe Allah sai ka ga ya buɗa ma. Mun sha mu zuba kankare hatta laiburori bashi suka biyo mu bashin kankare, bashin dutse. Na ce Khamisu je ka karɓo mana dutse ka ce musu sai da yamma. Ni dai a zuba kankaren, amma fa an gama zuba kankaren nan tserewa zan yi. Sai an samo kuɗin zan dawo. Sai ce Allah ma dai ya sauƙaƙe. Aka je aka karɓo dutsen nan aka haɗa aka zuba a gama na yi tsoro tsoro, wannan na bin mu kaza, wannan na bin mu kaza, wannan na bin mu kaza. Akwai lokacin da yashi ya gaza mana, duk gidajen nan ba gidan da mu shiga wani ɗebo yashi ba. Wannan ya ce na da ɗan sauran yashi a gidansa, je in kwashe. Wanda ya ce mu shiga cikin gidan, haka muka bi maƙotan nan kaf mai ɗan sauran dutse mu kwashe. A haka aka yi abin da aka yi. Ba kawai in an ce za a yi aiki wanda ya kawo tirelan dutse, wanda ya kawo tangul ɗin kaza, wanda ya kawo suminti, ba haka ake ba fai. Farawa ake babu. Mu fara da namu. In wani a ƙofar gida bai ba mu ba sai tirela ya ba, tangul ya ba mu ba, ita ga dutse na ƙofar gida kuɗi ba, mu ce Allah ya saka da alheri. Mu zo mu kwashe mu tsitsince mu kakule a kai shi masallaci. Da haka. Wanda duk idan ya zama ya san haka aka dinga yi har Allah ta'ala ya aikata abin da ya aikata. Amma kana zato na kace ku ba da kuɗi, a inda za ka ce yanzu ga wani fuloti can kaza ku ba da kuɗi, shiru za ana kallon ka. Ce Allah ya ba mu abin bayarwa. Allah ya ba mu abin bayarwa. Da akwai wani dattijo ya mutu. Malam in ya zo saboda ko isgilanci ne ko menene ne ya zo, amma fa ina ganin girma na alama. Ya zo da ya haka ce, oh, ka wurin zuba jari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu abin bayarwa. To dottijo ne yin ƙyale shi. Yadda ka ji ɗin nan ana zuba kankare, ana zuba, zai zo lokaci da alkyabba da rawani. Amma sai dai abin da zai ce, oh, ga wurin zuba jari jama'a. Allah ka ba mu iko. Duk za ka ga irin wayannan abubuwa ka dai fara. In ka fara ana tsinka da kai wayannan saboda tannaki da za ka yi aran gama da shi kakka fasa. In abin ya tsaya cak sai ka tsaya. Na Allah ne ya tsaya sai ran da kuma Allah ya bullo maka wani wurin. Du'a'in da za ka yi ka ce Allah ka kawo min hanyar da zan yi wannan abin ɗin. Ba ma sai ta hanyar Allah ka ba wa wani wane ya ba mu. Allah ka sa kwangilan wane ta fito ya ba mu. A kwangilarsa ta fito ko ba zai ba mu ba. Allah ka ba shi kayan shi. Amma mu Allah ka ba mu abin da za mu yi wannan aikin kawai. To haka. Wa huwa murad me yake da suna kalimatullahi ko bi an ya'buda wa abauta wa Allah shi kadai wa yantahi ittihadul mushrikina tuzguna wa mushrikai ta qare lil mu'minina. Wa huwa al murad min qawli yadda ake raina mummunai, yadda ake wulaƙanta mummunai, hula wannan an ganka da hula an fara sama kwazzaba balle rawari. Fi sabilillah. Wa qawluhu la tukallafu illa nafsak. Ay la yukallifuka Allah, la yukallifuka rabbuka illa nafsaka. Ubangiji bai ɗora maka ba sai kai kaɗai. Wannan mutane ƙyale su wahadaha. Ha, za ka yi gini kai kaɗai aka ɗorawa, ci gaba da gini, amma kwaɗaitar da mutane. Wannan wuri Allah nake ginawa ba kai na nake ginawa ba. Wanda ke da riyan ya taimake ni mu samu mu cimma burinmu, al'umma su samu wurin bautan Allah ya zo ya taimaka. An kuma babu, Allah ya baka abin baka, amma ni Allah ka buɗo min ka kawo min yadda zan yi wannan ginin. Wallahi kuma Allah na aiki. Wannan gado na ban mantawa ko wani mutum yana da 200,000 ko 300 ne ma ne, tun a zahar ya zo ya sallah nan. Ne kuma kun san ina tsaye-tsaye.
Na gudu na tafi makaranta na manta da shi. Aka yi sallar la'asar, ya ce yaya za a ga malam yanzu? Aka ce ina ya shiga laburare, za a je a dudduba abin da za a yi da magariba. Aka yi sallar magariba, aka ce kai yanzu za ka ga malam, har sai bayan isha. Aka yi sallar isha, sannan sallar isha ma na tashi zan tafi. Ice kai tun safe, tun da azhar nake ke jiran karan ba a ganka ba. Lokacin kuma ana bi na bashi, ana bin masallaci bashi. Tun da safe nake zaune nan da 300,000 ka karɓa ba ka zo ka karɓa ba. Na ce au haka, yi haƙuri, zo mu je kawo su. Kuma dama can na cewa manko ka je ka same ni a ofis, sai ki ce wasu kuɗi da ciki kwandala babu a ofis ɗin nan, zan je ne in same shi mu shirya inda za mu ɓullo wa lamarin. Sai izo da 300,000, lokacin ko 300,000 ta tsiya ce. Ya ba dai ka gani tun a zahar. Na ce to ba sai ka yi haƙuri ba, ba lada za ka samu ba, kila ladan ka na wancan daban, amma dai kai ma ka san ba a zaune nake ba. Yace eh, ba a zaune kake ba, ba a ɗaki nake a kwance ba. Eh gaskiya ne, to shikenan, to sai ka yi haƙuri, ka yafe min, ni ma na yafe ma, kawo kuɗin. Na karɓa na zo na man koyan ga na ce to zo, nawa ne kuɗin na? Nawa ne na kaza kaza kaza, nawa ne kaza kaza kaza, nawa ne kaza kaza kaza. Na ɗauko kuɗi don na ba su kuɗi suka yi rara. Sannan na yi dariya, ice me ya faru? Na ce kaji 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 yadda aka yi. To mana Allah na yi. Ban san ba daga anguwa tun daga kawo ita so ita ho. Wanda ya cancanta ya fushi. Ta a baka kuɗi kana mana wulaƙanci. Daga kawo zuwa na mutum nawa suke neman irin wannan kuɗin. Amma na riƙo su na zo wurin ka kuma sannan ka ƙi sauraro na. Ce to ba Allah ne turo ka ba, Allah bai baka ka tafi ba. Ya riƙe ka nan sai da ka bani kuɗin. Abubuwa na Allah ne kuma daga Allah, amma ka cire ran mutane za su yi ma. Wallah ka cire rai sai baka san inda Allah zai aiko maka da taimakon da zai aiko maka ba. Kai dai ɗaura aniya, yi abun da za ka iya, ka tursasawa wanda zai iya yin wani abu ya yi daga iyalanka, daga ɗalibanka da kusa-kusa da kai. Kun ga aikin nan ba wani wuri za mu je ba, mu za mu yi shi nan. Me abun badawa? Kowa ya yi ƙoƙarin abin da ke da shi. To ai ko mun tara ba zai je koyan sai ba komai mu tara. Sai kuma ka ga ta ɗan abin da ake tarawan ya zama komai ɗin. Don haka haka nan ainihin fi sabilillahi. Ba a ɗora naharu zan je ko? Wannan naharu yana ce innal ayata dalilun ala shaja'atir rasuli. Hujja ce akan jaruntakan annabi sallallahu alaihi al-khariqatu lil ada, wacce ta saba al'ada. Id kallafahu Allah bihi an infiradihi, kallafahu Allah bil qitali. Allah ya dora masa yaƙi alal alam firadi wa amrihi bi tahridil mu'minina alal qitali. Ai ba banza ba zaka ji dakaru, manyan dakaru suna cewa idan faɗa ya faɗa a baya ake bin annabi. Kuma sanda ake riƙe da ita bulala. Bai ma riƙon takobi, in ka ga ya ɗauko takobinsa sai ta bashi yana rataye kawai. Subhanallahi. In ya fito da takobi to musulmi ma sai cikinsa ya tsure. Saboda haka nan haka ke tafiya na riƙe da kai, kuyi kaza, kai ga kaza, kai ba kaza za a yi ba. Sai a raba a bayan shi. Kana zai ba kamar yadda zaka ga suna bin mota a baya a baya. Su leƙa ɗau. Sai ga sun ɗauke mutum. Haka a baya, haka yaƙin yana tafiya ana bayan shi ce mai bin annabi a gindi a gindi shi ake lissafta su dakaru. Amma ba ka wuce gaba ba. Ba hana ma wuce ba, zo ka wuce. Amma idan ka je ka nemo faɗan Hunainu zai tabbatar maka da haka. Da aka fashe sakkowa yayi. Hana hawa kan abun hawa a tsere. Ina? Kaga Abu Sufyan ai ɗarewa kai raƙumin sai ce mai iya haka yayi. Sai ko da ya sakko ƙasa yayi. Yace ana nabiyyu la kadhib. Ana ibn Abdul Muttalib. Haka abin nan to haka ake bukatan shugabanni marasa tsoro wanda za su wuce su yi aiki tukuru za a biyo su. Bi tahridil mu'minina don kun gudu kun yi a banza kawai. Dama ka shirya ko sun gudu kai kana nan ba inda za ka.
Da haka nan dama baka sa rai ba. In ka sa rai to shikenan, dole in ka ga an watse kai ma ka watse. Ka bi su. Kaga me aka yi masa? Ba shi aka yi masa a Uhudu ba? Wajen 300 suka fashe. Amma ina ya fasa? Dannawa aka yi. Wa ma'ana hadha annahu amarahu bil hijabi an bil jihadi. Walau kana wahdahu, koda shi kaɗai ne. Walidha qala sallallahu alaihi wasallama wallahi la uqatilannahum hatta tanfarida salifatayya. Zan yaƙe su sai muka na sun rabe. Za su rabe ba ya rasulullahi. Inda dukan da za a yi wa mutum nan ya ɓare, nan ya ɓare. Tunda nan ƙashin aya haɗe yake. Ba ku gani rago in aka dafa wurin sai ka ɓalle wannan haƙorin, a ɓalle wannan muƙamuƙi. Kaga muna goge allo da shi yayi laushi. Muƙamuƙi. To su ne salifatayya. Zan yi yaƙin har sai nan ya fita, nan ya fita. Shi kenan. Ai hatta a muta kinaya ce na haƙin mutu. Ko ku taimaka ko kar ku taimaka, ina jan hankalin mai neman aljanna ya zo ya taimaka, amma in ba zai yi ba ya bari. Allah zai yi abu. Don Allah ashaddu tankila. Wa tahridul mu'minina, jan hankalin mummunai ainihin huwa amruhum bil qitali wa hathuhum alaihi, da kwadaitar da su. Wala ala sabilil ilzami, ba ta hanyar dole ba, kama al-ulzama bihi huwa, kama yadda aka dora masa sallallahu alaihi wasallam.
Kan wannan maganar da aka karanta akan tun ana irin wannan karatu, amma gaba ɗaya idan irin wannan abun haka ya taso wa mutum, ni dai ni to gaba ɗaya sai ba zan ba na kawo Allah, sai dai in dinga tunanin wani zai taimaka min ko wani zai taimaka.
Eh, ka yi ƙoƙari ka yaƙi wannan. Da za ka yi ɗin kana yaro ne, Allah zai fara jarraba ka. Kaga duk wanda ka sa rai ya je ya ce ba ruwan shi. Kuma sai ga Allah ya fidda kai. In ɗauko abu a bar min, in ɗauko abu a bar min, ban san adadinsa ba. Kuma da dama wanda na ƙwallafa rai gawa ne, wanda na ƙwallafa rai garawa, in ranar ta zo ko wurin ba sa zuwa. Daga nan yanzu dama ina lura da abin da ke samun dama na daina damuwa da wani mutum. Kawai abu ya taso in ce aje mu yi, ku je mu yi kaza. Wanda zai je, wanda je shi kenan, wanda ya samu mu yi tare da shi, wanda bai samu ba ce je ka abun ka, Allah bai kaddaro da kai ba. Na ce maka ai na faɗa muku sai dai ba kwa ji, na ce in za ka yi abu ka shirya abu za ka yi ko wani bai sa hannu ba. Kada ka yi da sunan wane zai taimake ka, wane zai maka kaza, wane zai, a'a, ka fito kawai in duk suka ƙi, in Allah daga inda za ka yi, in wannan ya ƙare shi kenan. Ka kuma Allah bai ƙarar da abun ba. Wannan ya taso, wancan ya taso, ka samu tsikewa, ka yi imani haka. Idan ka mutu, kwanan ka ya mutu aljanna ce. In ka yi nasara, Allah ya baka nasara, ba cika baki. Babu haƙurina ne, babu gwaninta ta ce, babu jaruntaka ta ce, ba turjewa ta ce ba, a'a Allah ne ya yi. To haka. Sai Allah ka ba mu imani, ka zaunar da shi. Ai abun ne bai taso ba, amma ai yanzu yaro ne kai, za ka fara ka gani ka taso zuwa ka baka taba zuwa gida ba ka ce maka ba kuɗin motan komawa. Abinci da Allah ya taimake ka kana da uwa baiwa Allah, za a gaya mata bari ta ji wannan labarin, ce to in kina ba shi ba zai mirmire ba fa. Ta bakin da ce dan Allah ka daina wannan karatun, wallahi in suka ji ba za su dinga ba mu ba. Ka daina irin wannan karatun. Ce babu, ba ku da ake bata ku ake yi. A gara ka a sake ka kawai. In ka dawo gida jima. Ba bini bini ba, ai ba kuɗin da suke baka bini bini kuna gida, bini bini kuna gida, bini bini kuna gida. Musamman sun oya. Hutu na kwana 2 ya je gida. Samowa yake yi. Da daidai su ji wannan karatun ɗin ce to kun zo abin da yasa kuka hana shi karatu, kullum ku haɗa masa gero da dawa, kullum ku haɗa masa gyaɗa, kullum ku haɗo masa wake, kullum ku haƙo doya ku bashi, yaushe zai zauna yi karatu?
A kora shi kawai. In zai mirmire ya mirmire. In zai dawo dawo gida, a zuwa tafi gona inda yake ba za ka je ba. Kanin ka ya taho. Kai tafi noman inda ka fi ganin arhan noman tafi. In kanin ka fa ya zo ba maganan hasada. In ka taso yanzu ka ce to ni ma fa zan zaci a ai an gama. Kai noma za ka yi, kai koma bishanu. Je bishanu sai ya gama makaranta ya same ka. Amma yanzu ci gaba.
Sa'a murmurewan ne ban gane.
Eh?
Murmurewan.
Murmurewan ku. Yawa, ai ga yaya ka ko bani shi murmurar da shi. A sake shi, kar ka da ka a sake bashi wani abu. Sai ya san yadda zai samu. Wasu ‘yan awakansa, wasu mai ɗinsa duk ku sayar da su. Ko ku ɓoye su a tafi da su a kai su wani gidan a aji. Ya zo gida ba komai, ke to yanzu dai kaga babu komai. Buge-buge da zai mai zai yayo ice ya sayar, to karatun kenan ka daina karatun sai dai ka yi ice ka sayar, fita mana daga nan. Sai an waye gari ka san dubarar da za ka yi, ba ga wani wahala da ya wahala ba jiya ice mun ya je ya na takura shi ne, ya ce ya je bai samu kuɗi ba, ₦300 kawai ya samu, amma ya samu tsari. Na ce to ina tsari? Haka ce to mallam mun cinye. Ce to ya za ku cinye kuma ka zo min da babu kuɗi, ka je ne ka samu dubu kaza ka tashi ka dawo haka babu komai, sannan kuma kun samu nama kun cinye, ni ba tuna da ni ba. To za a haɗa ka da shi. Ai kana nan ma i faɗi. To shine murmurewa, kaga shi ba irinka ne ba, matacce. Ba da shi. Kai ne ma na ba 300 da sai ƙirga bin ka gani nawa ne. Ka gane murmurewa? A bashi haka ku? To, wani ka ma ya gane. Kaga ba magana, ku daina bashin kuɗin motar dawowa. In zai zauna ya zauna, in ba zai zauna ba ya tafi gidan. In yayi ba kanka kaiwa ba. Na'am, ina nake? An gama na ɗaya. Yanzu inda na baro shi ba. Na gan shi. Ai la yukallifuka rabbuka ko illa nafsaka. Ubangijinka bai ɗora maka wani abu sai kansa, sai kanka. Wahadaha. Kai kaɗai ne yake wajibi a gare ka. Kai kaɗai ne ya wajaba ka cire kuɗi ka bayar. Kai kaɗai ne ya wajaba ka shiga ka fara aiki. Kai kaɗai ne ya wajaba ka yi kaza. Alabashi sauran za su biyo. Ai ko kaga annabi dai daduma ba an biyo ba. Har ana neman shi ya daina yi ma. Ba wai mutane ka fara mulki tun kafin mulki zo kai kaza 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 kaza, ba su san kimar ka ba, ba san daraja ka ba, ya za su bi ka? Za ka kakarawa kanka daraja ƙarfi da yaji baka da ita. Wani amfani da kake amfanansa da su har da za su ji tsoronka. Ba ka da abun da ake amfani da kai sai faɗan. Wata rana muddin kana faɗa ba don akwai wanda suke jin kunya ba, an kai musu faɗa za su rama ne. Bahaushe kan ce laifin yaro ƙiwuya, laifin babba fa ru'uwa. To babban marowaci ne, kaku dole yaro ya ƙiwuya. Kowa ya saba. Kanka ka sani sai 'ya'yanka, to su ma yara su koma su ma kansu suka sani. Ok, kana son yara su je su yi maka aiki, naka ɓoye? Oh, su wayannan su ne ba wanda ba san ciwon jikinsu ba, su ma da iyayensu. Fahuthahum ala dhalika wa rakibhum fihi. Wa qawluhu asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru. Wa hadha wa'du. Wana alka na ce muku asa a wurin Allah tabbas dai. Yace wa hadha wa'du min Allah ta'ala bi an yukallifa bi an yakuffa ba'sa alladhina kafaru. Zai dakushe ya riƙe ƙarfin kafirai. Fa yusallita alaihim rasulahu, ya ɗoro manzonsa akai ko mummunai wal mu'minuna, fa yubaddidu quwwatahum, su tarwatsa ƙarfinsu. Wa yahzibuhum Fala yabqa lahum ba'sun, ba sauran wani kuzari tare da su, wala quwwatun. Wa qad fa'ala. Allah yayi haka. Fa'ala walahul hamdu wal minnatu wa huwa ta'ala ashaddu ba'san. Allah ya fi tsananin fada min kulli dhi ba'sin wa ashaddu tankilan ay min ghairihi bizalimina min a'da'ihi. Akwai na falam yaqbid rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai karɓi ran annabi ba hatta danatil jaziratu kulluha bil islam. Yankin Larabawa gaba ɗaya sai da ibi musulunci. Kilomita 1,300,000 sai da annabi ya mamaye su. Walam ko yamdi aktharu min rubu'i qarni, ba a wuce rubu'in ƙarni ba. Nawa ne rubu'in ƙarni? 25. Annabi bai kai shekara 25 ba hatta dakhala daulatal fursi, har sai da ɗalibansa suka shiga ƙasan Farisa wa Rome. Yau Farisa ita ce wurin su Putin, Rome nan ne America. To sai da ya fasa, sai da ya taka su. Da aka ba Alƙur'ani gashi sun zo suna taka mu. Daga can za su ce ka ai kaza, su fasa gidan wancan, su fasa tulun wannan, su ƙone ɗakunan mitin ɗinsu, su yi wane ne, su yi wane ne, kai su shigo magarinku su kafa runduna. Ko wani zai tada ƙayar baya. Ba a yi wannan ba zamanin annabi. Wane mutum? Wane mutum? Lokacin da ake dike da Alƙur'ani, wane Rosiya, wane America? Barin Ƙur'ani shi ya haifar da duk abin da ya haifar. Sau da kana haka bayanai abin nan, danatil jaziratu kulluha bil islam walam yamdi aktharu min rubu'i qarnin. Rubu'in ƙarni, shekara 25 bai wuce ba, hatta dakala daulatal furs, har suka shiga daular Farisawa wa Rom fil Islami. Li'anna asa min Allah ta'ala tufidu wujubul wuqu'i. Daga ina na taso?
وقد فعل.
Yawwa, sai aya الرابعة والثمانون. هذا ما دلت عليه الآية 84. أما الآية 85 وهي قوله تعالى: ومن يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. أترتاوتمي
Tsallake.
هم؟
Tsallake.
من الله.
Daga waƙad fa'ala na haru aka karanta ba walau alhamdu wal minna.
Ban yi shi ba, na yi shi sai da na karanta shi gaba ɗaya sannan na je na haru.
Yace huwa ta'ala ashaddu ba'as.
Sai dai in ban yi na Harun ba.
Na harun aka karanta.
A'a, sai da na kai ƙarshe na karanta na haru. Ya yi bacci ne. Ai ka gani wanda masu laimanin da ke bacci. Jungum. Shi wancan zuciyar ke bacci. Wannan kuma gangan jikin ke bacci. Na'am, saboda kanan ina. Fahuwa ikhbarun minhu ta'ala, labari ne da Allah ya bayar bi anna man yashfa shafa'atan hasana. Duk wanda ya taimaka, mana ya taimaka wa mai neman buƙata, taimakawa mai kyau, bi an ya zumma sautahu, ya haɗo sautinsa. Mai nema yana sauti a bashi, shi ma ya ƙara da sautinsa, ma'a matsalibi, ainihin ma'a mutalibi, tare da mai neman bi haƙƙi. Aw ya zummu nafsahu, ko ya sa kansa ya taya shi ila sariyati, ya kai kansa zuwa ga wasu masu kai hari, shi ma ya bi su. Ya ga za a je gona, shi ma ya shiga. Tuqatilu fi sabilillahi. Aw yatawassatu li ahadin, ko ya shiga tsakiyan wani Fi qada'i hajatihi, don a biya masa buƙata, fa inna lishafi'i qistan min al-ajri. Mai irin wannan taimakawa, wanda ya ba da irin wannan alfarma, yana da lada. Wal mathubati, kama anna wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan bi an yu'ayyida batilan. A ɗaurewa ɓarayi gindi. A tuzguna wa 'yan gari. Su ce to abin da za a yi, ku ba su abin da suke nema. Sha ku kun karɓi harajojinku, sannan kuma wayannan ma mu ba su haraji. Gwamnatin nawa ce? Aw ya tawassatu fi fi'li sharri, ko ya shiga tsakiya ya zama informa ne a aikata sharri. Aw tarki ma'rufi, ko ya ba alheri, ya kunu alaihi nasibun min alwuzri. To za a ba shi lada a zunubi, za a ɗora masa nauyi irin nauyin wa'incan 'yan ta'addan. Li'anna Allah ta'ala ala kulli shay'in muqtadirun wa hafizun kuma alaihi. هذا ما دلت عليه الآية المذكورة 86. أما الآية الأخيرة 86، فإن الله تعالى يأمر عباده المؤمنين. Allah na umurtan bayinsa mummunai bi an yaruddu tahiyyata man yuhayyihim, su mayar da gaisuwan mai gaishe su. Kada a zo a yi maka sallama, assalamu alaikum, mutakabbiri. Tahiyatan min man yuhayyihim bi ahsani minha, fa in lam yakun bi ahsana fa bil mathali. To shi ma ka gaishe shi da irin abun da ya gaishe ka. Faman qala assalamu alaikum falyaqul arradu alaikum assalam wa rahmatullah. ومن قال السلام عليكم ورحمة الله فليرد عليه وعليكم السلامة ورحمة الله وبركاته. وقوله تعالى إن الله كان على كل شيء حفيظ حسيبا فيه تطمين للمؤمنين. Nan akwai kwantar da ran mummunai. Wannan zaluncin da ake yi ba haka za a tashi ba lahira, akwai sake. Inda babu lahira ai ba haka za a zauna ba, mu ba za mu ƙyale ba. To amma akwai sake, akwai hisabi. Hisa ba za ka tashi ba sai inda ya dace. Ala anna Allah ta'ala yusibuhum ala ihsanihim wa yujzihim bihi. Naharun hasibun huna ma'ana bi ma'ana muhasibu, mai kididdiga ne. Wa hafizun fala yudhi'u hasanatul abdi. Yana da mizanin ko ƙwayan zarra. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa kadhalika bil aksi. Wannan kenan hidayatul ayati, abunda ayoyin nan ke shiryatar da mu. Na ɗaya dai mun ga bayanu shaja'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bidalili annahu kullifa bil qitali wahdahu wa fa'ala. Ya aikatan kuma an samu jarrabawa kala-kala, an ga wahala, aka fashe, aka bashe sai 'yan tsiraru. Maimakon ga hanyar da zai bi ya gudu, hasali ma bai ma tafi da dabban gudu ba. Alfadara ya hau, ita kuma ana faɗa alfadara ina za ta. Na biyu, laisa min haqqil hakimi an yujannida almuwatinina tajridan ijbariyyan. Babu haƙƙi ga gwamnati. Laisa min, baya daga cikin haƙƙin shugaban ƙasa an yujannida almuwatinina, ya sanya 'yan ƙasa gaba ɗaya su zama sojoji, tajanidan ijbariyyan, ya zama aikin soja ya zama farilla. Bai da haƙƙi mayar da duk ɗan ƙasan ya zama soja. Wannan an yi zalunci. Wa innama alaihi an yahuddahum, zai dai kwaɗaitar da su ne, shine yaƙi a gare shi ya zama dole. Ala tajanidi wa yuragibuhum, ya kwaɗaitar da su fihi bi wasa'il targibi. Uku, fadlul shafa'ati fil khairi, falalan sabaki a roƙo alheri.
Wa qabhu shafa'atu da shafa'ati da munin sa baki fi sharri, roƙon alfarma a sharri. Akwai naru shahiduhu min as-sunnah qawluhu sallallahu alaihi wa sallama ishfa'u tujaru. Ku taimaka, ku sa baki, ku yi alfa, ku ba da alfarmarku, za a ba ku lada. Wala yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi. Allah na hukunci a harshen manzonsa ma ahabba. Na uku ko yanzu na huɗu, ta'kidu sunnati tahiyya, ƙarfafa sunnan gaisuwa. Wa wujubu raddiha bi ahsani aw bi mithli, ko da kwatankwacin abin da mutum yayi. Na biyar, fil ayati sunniyatu ilqa'is salami. Ayan me shi na yadda ke karantawa ya ce da baki sun gaji. Fil ayati na yi kuskure a farko, su kuma suna ta kuskure a ƙarshe. Fil ayati sunniyatu ilqa'is salami, sunnancin yin sallama. Wa wujubi raddihi, da wajabcin maidawa. Sallama sunna ce, maidawa farilla. Wa kada bayyanat sunna, sunna ta mana bayani annal qalila yusallimu alal kathir. Ku yan kaɗan sai ku yi sallama wa masu yawa. Wal qa'imu alal qa'idi, na tsaye sai yi sallama wa na zaune. Warrakibu alal mashi, mai abun hawa shi zai sallama wa wanda yake ƙasa, wanda ke kan mota shi ne zai sallama na ƙasa. Wa annar radda yakunu bi ziyada. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan faɗakarwa. Wa annahu la yusallimu ala almar'ati sagira, mutum ba zai sallama wa budurwa ba. Ko tsoho kake, ballantana kai saurayi kanku ɗaya. Ka tsaya ji. Yan mata na tafiya makaranta ka tare su. Wance ina wuni, wance ya kaza, wance kun dawo. Haza haramun. In ma misalin son ta kake, gidansu za ka je. In suka ce maka ba yanzu za a yi aure ba, dole ka tsaya sai lokacin yayi. Ba a ce za a baka ba, a ce ba za a baka ba. Ce lokaci bai yi ba, ban shirya ba. In lokaci ya yi za a faɗi ma. Amma ba za ka yi magana da ita ba, ba za ka rubuta mata takarda ba. Ita ma in yar halacce, in ka rubuto takarda ita ɗauka ta kai babanta, wani ya rubuto min takarda gata, me a ciki? Ce ban karanta ba. Shi kuma ya ɗauki matakin da ya dace. La yusallimu ala almar'ati sagira khashyata alfitina. Ko malami ne kai, ba za ka tari ɗalibanka ba, ‘yan mata kana magana da su, ana barkwanci, ana kaza, ana kaza. Ko koyar da su kake, ba za ka shiga ka keɓe wance a gajiya, wani ya gaja, ka shiga gaba ɗayan su assalamu alaikum. Saboda kana kai darasin da za ka yi ka fita. Wanda ke da tambaya yi tambaya. Ba maganan ainihin yarinya ta biyo kan na son ganka, ko mata aure ta biyo kan na son ganka, wata magana ce ta sirri. Ce a ni ba na sirri da ke. Ba maganan sirri da ke, ba ka gaisuwa da mace, ba ka mace ka yi magana sai da muharraminta. Ba wai ta ɗauko yaro ba, a'a sai da ubanta ko mijinta. Ga ta matata ce, tana da tambaya, ta ce mu zo wurinka, ce to shikenan. Ya tambaye. Shawara take nema akan yaya za a ce shi kenan. Kai waye kai? Ce ni ne mijinta, ce shikenan. Ali ya ta ce. Kaga sai an haƙaƙa, yar gaske, da gaske kai ka haife ta? Sai eh, babanta ya mutu, amma ni ne wan baban nata. Ya sa a yanzu ni ne babanta, shikenan. Faɗi abin da ke damunki. In ku ba haka ba, to kai Allah ya san inda za a tsinto ka wataran.
Khashyata alfitnati. Wa anna almusalli in sullima alaihi, mai sallah in an masa sallama, radda assalama bil isharati in sha'a. Ban ga alama za ku bi katun nan ba, da kun sa wannan wurin maka. Da ba karatu, eh?
Akaram kallah.
Ko sun sa ku? Sun da wannan mas'ala ba kuwa ce.
Akaram kallah.
Eh.
To ita tsohuwar da ke ko ke ko kowanne namiji ke magana fa.
Me ya ce?
Tsohuwar da kowanne namiji tana mai magana a masallaci.
Tsohuwar da kowane namiji tana mai magana a masallaci.
Eh, kai ka share ta kawai. Ba ta ce ta tare wannan ke ita ma yana mata ba zai ki daina magana yawan maganan ki ta yi yawa. La yusallimu alal bar'ati sagira ma musamman sagira a kaga mutajalla da sauƙi sauƙi ba kaman sagira ba. Kaga ba jatuma tunda ana magana ko a risala mutajalla wanda ba ta da ta daina ma tunanin aure. To ita ma ba za a yi miti da ita ba tunda mutum ba zai kaɗaita da mace ba sai shaidan ya zama na uku. Kuma ya tsufanta. To nan za mu tsaya. Me ya rage? Kai da saura? To, akwai na ƙarshe. To ai lamba ce ta biyar a kai, ko wani kaga na biyar ai duka ba ɗaya ne ba. Eh mana, can na ce ba ɗaya ba ne ba.
Wai ƙaramar yarinya ce za ka mai da sallamarta da ishara?
A'a, sallah. Kana sallah yakka ta shigo ko wata menene ɗin da ce sannu baba, salamu alaikum baba mun tafi. Kana musu haka. Amma ba ma ya ake magana nan, anan da ƴaƴayenka ko mai sallah ake ce maka ya wuce, assalamu alaikum, kana iya maida masa ka ga dama. In ba ga dama ka manta da shi. Ba matan ba.
Assalamu alaikum.
Mai sallah ne ake ce annal musalli, wannan a ko ina ne, in sullima alaihi, in an masa radda salama bil isharati in sha'a. Matsala ce mai zaman kanta. Na'am.
Akaram kallah. Mutane ne suna zaune a bakin ƙofar su, sai mace ta fito maƙociyarsu ta musu sallama. To wannan za su mai da sallama ko za su ƙyale ta ne su matan aure ne kuma maƙociyarsu ne.
Mutane ne suna zaune a ƙofar ɗakin su, misali irin ɗalibai ne, maƙwabciyar su ta fito gida ta musu sallama, za su amsa ko kuwa su ƙyale ta?
A su ma su daina zama a ƙofar ɗaki, tunda dai akwai matan aure a gidan. Tunda akwai matan aure a gidan, an su jahilai ne, ai ku ba jahilai ne ba. Ku canza wurin karatu. Tunda za ku zo ai kaga irin wannan ma akwai nau'in cutarwa. Sai yasa ake cewa ba a son a zauna gida a ebe ku a kai ku inda matan aure suke. Wannan kaga bai halatta ba. Tunda gidan da aka ce akwai matan aure, ku zo ku zauna a ƙofa kuma su fito su zo su same ku. Ko ku yi dandazo a ƙofar gida, suna son su fita, maza akwai maza a ƙofar gidan, ko ƙofar gidan ku bar kusa da ƙofa. Ko dai ku zauna a ɗakin ku in zai zaunu, ko ku fito ku taho, ko ku taho masallaci, ko ku shiga daji. Amma ba za ku zauna a ƙofar gida ko a menene ku cika ƙofar wannan janyo in dai akwai maza da mata a gidan. Akwai nau'in cutarwa. Wannan dai gaskiya mutane za su ce a ka a ba su haya ko akwai ɗaki. Kuma mai gidan da ya haɗa wannan ma je zuba akuwa ciki ya yi laifi. Tunda akwai matan aure a gidan. Na biyar, taqariru ma ja'a fi sunnah. Tabbatar da abin da ya zo a sunna bi anna salamu alaikum, bi anna salamu alaikum yu'ti ko yu'ta alaiha al-musallimu ashara hasanati wa rahmatullahi shi ma ashara hasanati wa barakatuhu ashara hasanati. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالهلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.